Kamar guda huɗu, amma idan babba za ki amfani da shi, uwar gida za ki nemo mai faɗi ƙwara ɗaya wanda ya yi ukun wannan gabaki ɗaya. Ku biyo mu sannu a hankali domin ganin yadda fatira breakfast zai kasance. Yanzu lokaci yayi da za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Uwar gida za ta nemo mai, za ta zuba a frying pan. Sannan sai ta kunna wuta. Za mu ɗan jira domin man ya ɗan yi zafi kafin daga bisani mu zuba tafarnuwanmu da albasa. Uwar gida sai ta kawo albasarta sai ta zuba a cikin. A kula sosai da wajen rage wuta saboda kada albasar ta ƙone baki ɗaya. To uwar gida sai ta kawo yankakken namanta ta yanka shi ɗan ƙanana ƙanana, ta zuba shi kamar haka. Ana yi ana jujjuya shi saboda kar ya kama. Sai mu kawo spices sai mu zuba mashi. Kamar rabin cokali. Sai mu kawo paprika, ita ma kamar rabin cokali. Sannan za mu kawo sinadarin da yake sa girki ɗanɗano, shi ma rabin cokali. Ana yi ana ɗan jujjuya shi saboda ya zamto kowanne ya soyu. Yawwa. Idan ya samu kamar kimanin minti 2 zuwa 3, to yanzu ina ga lokaci yayi da za mu tsame shi.
Sai mu juye shi a cikin mazubi, mu ajiye shi a gefe har zuwa lokacin da za mu buƙace shi. To sannan uwar gida tana buƙatar ƙwai kamar ƙwara biyu wanda da shi ne za a zuba a haɗa shi ainihin mixture ɗin na wannan fatira breakfast ɗin. To yanzu lokaci ya yi da za mu yanka albasanmu kamar haka. To yanzu uwar gida sai ta ɗauko cheese ta mai tauri, wato hard cheese kenan, sai ta ɓare shi. To bayan uwar gida ta ɓare shi, sai ta kankare shi a jikin grater kamar haka. Sai ta ajiye shi a gefe, sai ta buɗe wannan mai laushin shi ma, wanda duk gaba ɗaya za a yi amfani da shi. Saboda haka wannan muna buƙatar aƙalla cokali na cin abinci kamar cokali guda 3 zuwa 4. Amma kafin nan bari mu shirya ita fatirar tukunna a cikin frying pan, inda a nan ne za mu je mu gasa fatirar gaba ɗaya. Uwar gida ta saka fatirar kamar haka, za ta kawo wata kamar haka. Kamar yadda muka faɗa tun farko, idan fatirar tata mai girma ce ba ta buƙata a saka guda huɗu, ɗaya ma za ta isa, kuma za ta ba da duk abin da ake buƙata. To yanzu lokaci ya yi da uwar gida za ta fasa ƙwanta a cikin fatirar kamar haka. Sai uwar gida ta kawo wannan cheese ɗin da aka kankare ta zuba shi a ciki kamar haka.
Sannan kamar yadda muka ce ana buƙatar wannan kamar cokali 3, uwar gida ta yanko shi sai ta saka shi a ciki. To yanzu kuma lokaci yayi da uwar gida za ta zuba wannan naman da aka sa na farko aka soya shi, za ta juye shi a ciki gaba ɗaya. Sannan sai ta kawo cokali mai yatsu sai ta ɗan daddama shi. Yanzu lokaci ya yi da za mu tafi kai tsaye zuwa oven domin mu gasa fatira ɗinmu, wanda shine mataki kusan na ƙarshe. To masu kallon mu, yanzu lokaci ya yi da za mu koma ga oven ɗinmu domin cire abin da muka saka, wato fatira breakfast. Wannan ita ce fatira breakfast. Yanzu kuma sai mu kawo albasa, ƙwalwashin albasar da muka yanka, sai mu yi garnishing ɗin shi da shi. Daga bisani kuma sai mu sa wuƙa sai mu yanka shi. To masu kallon mu da saurare, wannan shine sakamakon girki adon mace na wannan rana. Kamar kullum, kamar yadda aka saba kuma, yau ma filin namu ya yi babban kamu, ya kamo mana babban kasurgumi kuma jagora producer a wannan tasha tamu ta Africa TV. Wannan baƙo ba kowa ba ne illa Ciyaman Zakariya. Ciyaman Zakariya, idan ka shirya sai ka zo kai mana alƙalanci akan wannan girki namu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da aiki. Kai, masha Allah, masha Allah.
Barka da zuwa. Eh, ka ga dai girkin namu na yau.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, kuma dole ma in baka ka ɗanɗana.
Gaskiya ne.
Eh.
Kuma da fatan masu kallo sun fahimci sunan duk wannan Ba kalan abincinmu ne na Hausa ba.
Girkin ba? Ƙwarai da gaske, wannan shine fatira breakfast.
To, alhamdulillah. Alhamdulillah. To.
Sai ka yi a hankali saboda kar ka ɓata rigar ka fa.
Gaskiya ne. To bari in ɗibo shi a haka.
Yawwa, yawwa.
Kai wannan abin ai wannan ai ba za a iya bada labarin shi ba.
Ba a ba mai ƙiuya.
Sai dai wanda ya ci.
Gaskiya ne. Sai dai wanda ya ci.
Da fatan masu kallo sun fahimci yadda aka yi kuma su ma za su yi. Musamman in suka ci gaba da kasancewa da akwatin talabijin Africa TV 3 a wannan lokaci na Ramadan da kuma bayan Ramadan.
Gaskiya ne.
Insha Allah kowa zai iya yin fatira kuma ya ci kamar yadda take a haka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ina ga wannan ai ba sai na ci ba, iya ƙanshin kaɗai ma. Ko in tafi da ita gida.
Ya ishe ka? A'a,
Ba sai na ci a nan ba saboda iyali kar in je a ce ina nasu bai rarrago musu.
to kar dai a ce kai ma mijin hajiya ne.
A Ai so da ina so ne ba wai dai in kai mata labari ba. A'a, ita ma ta ci.
Ya zamto gani ya kori ji?
Domin gobe a yi mun fatira da sahur da ita.
Gaskiya ne. To kana da gaskiya, amma dai mun tunda mun kawo ka kai mana alƙalanci, za mu so ka ɗanɗana.
A to shi.
Eh.
To bismillah. Kai, masu kallo, kar ku bari a baku labari. Ku biyo wannan shirin domin ku koyi yadda ake yin fatira. Ni dai tukuici na kenan.
To mun gode, muna godiya.
To Allah ya saka
Da fatan in mun sake gayyato ka za ka dawo.
A insha Allah a guje.
To mun gode, producer.
Gode sosai.
Allah saka da alkhairi.
Amin.
To masu kallon mu da saurare, da wannan muka kawo ƙarshen shirin girki adon mace na wannan rana. Kada ku manta za ku iya sauraron mu da kallon mu a tashar Afirka TV3 da kuma gidan rediyo na Salam Africa Radio a kan mita 104.7 kan zangon FM. Sai kuma gobe idan Allah ya nuna mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.